Daga cikin al'umma na da ɗabi'ar idan sun kai azumi nan take suke fara shan lemon nan na ƙara kuzari, wato energy drink. Ko ya abin yake a mahangar lafiya? Ga Dr. Musa Magashi da ƙarin bayani.
Ai in an ce energy drinks, abu ne wanda yake ƙara wa mutum kuzari. Shi kuma wannan kuzarin yana fita daga ƙa'ida ko a ce yana fita daga abin da mutum yake. So normal ana son a lokutan azumi mutum ya dinga amfani da komai natural nashi. So lokacin da ka ƙara wani abun da zai yana da limitation, yana da lokacin da zai daina aiki ko kuma yana da lokacin da zai tsaya. So idan wannan lokutan suka cika, so za ka nemi ƙari wanda kuma lokacin kana azumi babu damar ka ci ko babu damar ka sha. So da haka shan energy drinks wasu abubuwa ne masu illa wanda yawan shansu ma yana kawo cututtuka da yawa. Ko irin ciwon ita kanta zuciya yana sa mutum ya samu ciwon zuciya. Sannan yana bayuwa da mutum ya kamu da ciwo irin na su suga da waɗansu abubuwa da irin ciwo na hawan jini. So wanda kuma suna da tasiri da saurin kisa in ba a ɗauki mataki a kan lokaci ba. So yana da fa'ida gaskiya mutum ya gane cewa shan irin wannan abubuwan ba su da wani amfani ga lafiyarsa. Gwanda idan an sha ruwa, a nemi natural ruwa da ake yi ko dabino, tunda daman lokacin glucose ɗinsa ya yi ƙasa. Buri ake ana shan ruwa ya samu abin da zai ɗago da glucose ɗin shi ya dawo daidai. Shi ne kama a musulunce da aka yarda a ci dabino a sha ruwa. So in ka ci dabino akwai sugar a ciki. Sugan daman shi ne ƙasa. Da haka kana cin dabino sai sugan ya dawo daidai yadda kake so, kuma mutum ya sha ruwa sai ya zama yayi level a jikin shi. Da haka sannan kuma sai ya nemi fruit ko kuma ragowar kayan abinci da muke ci namu. In kunu ne, in shayi ne, in wani abinci ne na ci da yake ci sai ya ci. Amma a wannan lokutan shan energy drinks yana da issue, yana da matsala wanda bai kamata mutum ya dinga sha ba. Idan mutum ya sha akwai yiwuwar ya samu ciwon zuciya, wanda ciwon zuciya kuma yana da tasiri wanda zai iya jawo masa matsala gagaruma. Misali, alamomi da zai iya ganewa na farko zai ga yawan fitsarinsa ya ƙaru. Frequent urine, misali yana yawan fita fitsari da yawa. Sannan zai dinga jin wa'ansu alamomi a jikinsa, wani lokacin yawan ciwon kai baya sauka, ya sha magani ya ji ciwon kan baya sauka. So sai kuma yawan ciwon jiki, wasu lokuta har da zazzaɓi. Sannan ya kasa gane wani lokacin a wane yanayi yake ciki, ya ji kamar yana ƙoƙarin ya fita daga hayyacinsa. So da zarar ya ji wannan alamomi suna jawo wa irin wannan energy drinks irin wannan alamomin. So kowanne daga ciki yana zuwa asibiti za a gwada a gani. Za a ga yadda bugun zuciyarsa ko wani lokacin ya ga ƙirjinsa yana yawan buga, heart beat ɗin shi ya ƙaru ko ya ji palpitation ɗinsa yana ƙaruwa fiye da na baya yadda ya saba ji. So kuma ya kasa yin bacci in dare ya yi. So duk wannan alamu ne wanda in ya gane ko kuma ya sani zai garzaya ya je asibiti sai ya bayar da bayanin abin da yake amfani da shi kuma sai a gwada a ga menene kuma ya haifar masa don ɗaukan mataki na gaggawa a kai. Magana ta gaskiya, shawara ita ce kawai kar ma su sha a wannan lokutan na azumi. In ma mutum yana sha ya koya ragewa tun kafin azumi, in kuma ya fara lokacin azumi ya dakatar ya daina. Sabida azumi yana ɗaukar lokuta mutum bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba. So in kuma za ka sha wani abun da zai taimaka maka wajen cewa za ka samu ƙarfi ko kuzari sabida ka samu kai azumi wanda za ka ji ba ka sha wahala ba, to kuma ƙarshe wahala kake ɗora kanka. Inda sauran yarintarka kake sha, to akwai lokacin da zai zamto kuma in an baka da kuɗi ma ba za ka sha ba saboda yadda yake da tasiri wajen kassara lafiya.